أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyar shirye-shiryen da Markazin Tarbiyyar Islami take gabatarwa, fatan alkhairan Allah subhanahu wata'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wata'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina daɗa gode wa Allah makaɗaici wanda ya kuma haɗa mu a wani sabon shiri na mafitar mu, shirin da yake magana akan tarin alkhairan da yake cikin shari'ar da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta mana, wato shari'ar musulunci. Shiri ne wanda yake yi wa mutane bayani akan cewar in dai suka nutsu suka fahimci me shari'ar musulunci ta ƙunsa, suka yi tunani, tunani na basira, suka yi aiki da hankulansu, to za su iske shari'ar musulunci ta tattare, ta ƙunshi, ta haɗa alkhairai wanda ba za a iya ƙirga su ba. Domin ita mafita ce ga ɗan adam, matuƙar ya bi ta, kowane juyi ya yi yana da mafita a cikin shari'ar da Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Damansa mafita ce, hagunsa mafita ne, gabansa mafita ce, bayansa ma mafita ce. Wato duk inda ya motsa mafitarsa tana nan a cikin shari'a, sai dai idan bai sani ba ko bai aiki da ita ba. To a cikin wannan shiri mun ji 'yan takaitattun bayanai wanda nake kawowa, nake nuna kowane abu daga cikin shari'ar mu, ma'ana idan aka buɗe shi za a ga tarin alkhairansa, mafita ne kuma a cikin rayuwa. Da haka idan mutum ya ce ya shiga uku, to shi kaɗai ya shiga uku, bai san shari'ar Allah ba. In ya san shari'ar Allah, gatansa da mafitarsa yana cikinta. In mutum ya ce ya rasa yanda zai yi, shi kaɗai ya rasa yanda zai yi. Amma da ya san shari'ar Allah, ya san me ta ƙunsa, akwai yanda zai yi, akwai mafitarsa a ciki. To a cikin wannan shiri, idan ba ku manta ba, bayan bayanai da suka gabata an kawo maganar sallah, kuma an ɗan yi bayani akan sallah mafita ce mai faɗi mai girma ga rayuwar ɗan adam ta duniyarsa da ta lahirarsa da dukkanin sha'aninsa da harkokin shi. Sannan kuma bayan da aka kammala na sallah, aka faɗi ɗan abin da ya samu, sai aka shiga zakka. Mun ga cewar zakka mafita ce ga wanda yake ba da ita da wanda kuma za a bawa. Wato duka Allah subhanahu ta'ala alkhairai ya shirya a cikin ba da ita. Bayan kuma ibada ce wacce za a tanadar wa mutum ladanta a lahira, sannan kuma ya mori alkhairanta mafiya masu yawan gaske a cikin duniya. Sannan bayan wannan sai muka shigo azumi last week kenan. To abin da zan daɗa jaddadawa shine, wato shari'ar musulunci abin da za mu lura da ita, kafatan ɗinta mafita ce a cikin rayuwarmu, khususan wato especially idan muka ji Allah subhanahu ta'ala ce abu wajibi ne. In dai aka ce maka a shari'a abu wajibi ne, to rungume shi da ƙanƙame shi, nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala wajen yadda za ka yi ka dinga gabatar da wannan wajibin. Mafitarka mai yawa tana cikin wannan. Kamar yadda na fara bayani wancan sati akan azumi, Azumi katafariyar mafita ce ga musulmi, wacce adadinta yana da yawa, harshe ba zai iya ƙirga ba. Allah subhanahu wata'ala yake ce mana, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, cikin suratul Baqara: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Wato daga cikin hikimar da ta sa Allah subhanahu wata'ala ya wajabta mana yin azumi, ya ce dole ne duka mai lafiya, duka musulmi sai ya yi wannan azumin, sai dai wasu kuma sharuɗa wanda shari'ar mu ta yi afuwa a kansu. In kuma mutum bai yi ba, akwai abin da zai yi a maimakon wannan. Ana dai so sai ya ribatu, sai ya samu wannan alkhairi. To daga cikin jigo na alkhairan da Allah subhanahu wata'ala yake so mu samu idan muka yi azumi, da haka ya wajabta mana shi, yasa ya zama dole, shine attaqwa. Na yi bayani akan taqwa wancan sati, amma ba mai faɗi sosai ba. To akwai tambaya da take magana akan cewar yaya za a yi mutum ya san ya samu taqwa in yi azuminsa. To kamar wancan sati na ɗan yi bayani kaɗan akan wannan. Idan mutum ya yi ibada, malamai suke cewa akwai alamun wannan ibada ta karɓu. Daga cikin alamun shine mutum ya ɗore da yin wannan ibadojin da ya yi. Wato nagartar da mutum ya samu, canjin da mutum ya samu a lokacin da yake wannan ibada, musamman ibada ta season kamar azumi, kamar hajji. Shi wani immediately ana samun canji in dai yana daga cikin alamun karɓarsa. In dai mutum ya yi shi an karɓa, to nan da nan za a samu canji bayan ya kammala shi. Kamar mutumin da ya azumin Ramadan, bayan Ramadan abin da ake expecting in dai Ramadan ɗin shi ya karɓu, to sai ya zama cewar gaba ɗaya ɗabi'un shi da halayyar shi ta canja. Wato azumin yana nan, wannan yanayin azumin yana nan a tare da shi, wannan takawa da ya samu tana nan tare da shi. Haka ma aikin hajji da sauran ibadu wanda suke na season. To yanda mutum zai gane cewar ya samu takawa da azumin da ya na Ramadan shine har idan ya bi, ma'anar takawa na faɗi ta wancan sati, shine mutum ya bi dokokin Allah, wato ya bi umarnin da Allah subhanahu wa ya kiyaye dokokin Allah ta hanyar bin umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi ta harshen annabinsa, wato ta harshen manzon da ya aiko, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya yi ibadar ta yanda Annabi alaihi salatu wasallam ya koya masa, yana mai kwaɗayin Allah ya karɓa ya bashi lada. Sannan kuma ya kauce wa duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana shi ta hanyar harshen Annabi alaihi salatu wasallam, wato abin da Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa ya hana kenan. Yana yin haka yana mai tsoron azabar Allah, wato ya yi haka ne yana mai jin tsoron in bai yi hakan ba, in ya taka waɗannan abubuwan ya aikata su, to Allah subhanahu wa ta'ala zai masa azaba. Don haka saboda ya yarda da azabar Allah ba zai yi waɗannan abubuwa ba. Annabi alaihi salatu wasallam ya hana shi ma ba zai yi ba. Wannan shine at-taqwa. A lokacin azumin mutum idan ya kiyaye dokokin Allah, ya bi umarnin Allah ta hanyar Annabi alaihi salatu wasallam, wato yayi azumin sa irin yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya koyar, tun daga ɗaukan azumi har zuwa shan ruwa, tun daga suhur har zuwa shan ruwa, ya bi dalla dalla iya bakin ƙoƙarinsa, fattaqullaha mastata'tum, iya yanda zai iya, ba wai maganar irin kamar misali ya zalunci kansa ba, a'a, ya dage ya yi azumin shi iya yanda ya san Annabi alaihi salatu wassalam ya koyar. Sannan yana a lokacin da yake azumin kuma ya kare dukkanin abubuwa, ma'ana ya guje wa aikata dukkanin abubuwa da Annabi alaihi salatu wassalam ya hana shi. To idan ya haka, yanda zai gane ya samu taƙawa bayan Ramadan, sai ya ga kawai duk wani umarni na Allah subhanahu ta'ala yana ƙoƙarin ya kiyaye dokokin Allah, yana bin dokokin Allah subhanahu ta'ala.
Yana bi daki-daki ta hanyar abin da Annabi alaihi salatu wasallam ya hana shi, yana kaffa kaffa, baya shiga cikin sabo. Dukkanin abin da Annabi alaihi salatu wasallam ya hana, yana ƙoƙarin ya kauce wannan, yana mai neman taimakon Allah wajen ya tabbata akan wannan. Wannan shine yake nuna alamar ya samu takawa idan ya dore akan haka. To wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake so yayi nufi. Hikima kenan ta wajabta mana azumi, la'allakum tattaqun, domin mu samu taqwa. To abin da ya kamata, saboda kan mu ɗauki taqwa wata kalma ce wacce kawai ake faɗarta, ko a ce kawai shikenan idan mutum ya same ta kawai shine fa'idarta, ka aikata daidai ka gujewa ba daidai ba. To tana da fa'idojin da sai a daɗe ana bayaninta. Da haka insha Allahu yanzu zan kuma maimaito abin da wasu daga cikin abin da na faɗa da waɗanda ma ban faɗa ba, saboda kada mu wasa da maganar taqwa. A wancan sati na faɗa Allah subhanahu wataala cikin suratul Talaq aya ta 2 zuwa 3 ya yi alƙawarin cewar duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, duk wanda ya taƙawa kenan shine kiyaye dokokin Allah. Duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, Allah subhanahu wata'ala zai fitar da shi. Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhrajan, wato zai bashi mafita a cikin rayuwarsa. Allah zai bashi mafita. Wato ita taqwa abin da take yi tana fitar da mutum daga cikin kunci. Kunci, faɗin Allah ne subhanahu wataala, man yattaqillah yaj'al lahu makhrajan, zai bashi mafita. Wato duk kuncin da mutum yake ji, in dai yana kiyaye dokokin Allah, in har yana kiyaye dokokin Allah, Allah subhanahu wata'ala zai bashi mafita a wannan. Wato da zarar kuncin ba zai fasa zuwa ba, amma da zarar ya zo, Allah subhanahu wata'ala zai bada mafita. Bayan wannan kuma Allah ya ce wa yarzuquhu, kuma zai arzurta shi min haythu la yahtasib, ta inda bai zata ba bai tsammani ba, unexpected, arzikin Allah subhanahu wata'ala zai zo masa. Wannan taqwa abin da take jayowa kenan. Sannan bayan wannan akwai kuma yassara al'amura, wato al'amuran mutum su dinga tafiya cikin sauƙi. Allah subhanahu wata'ala shi wannan alƙawarin, wa man yattaqillah, inda yake faɗa a cikin suratul Talaq aya ta 4, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa man yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra. Wato al'amuransa su dinga zuwa masa a sauƙi, a sauƙi, a sauƙi, agajin Allah ya kasance tare da shi. Sannan bayan wannan, daga cikin abin da ribar taqwa, yadda mutum zai samu riba, kun san aka ce riba, wato uwar kuɗin mutum tana nan, to ribar da zai samu, shi ladan taqwa yana nan, to ribar da mutum zai samu kuma ta yin wannan taqwa. Mutum daga cikin abin da zai samu shine Allah subhanahu ta'ala zai shiryar da shi ga ilimi mai amfani. Wato mutum ya samu taqwa, idan mutum yana yin taqwa, yana kiyaye dokokin Allah kenan, wannan sababi ne, hanya ce, wato dalili ne da zai jawo masa Allah ya shiryar da shi ga ilimi mai amfani. Allah yana faɗa cikin suratul Baqara aya ta 182, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Da haka idan mutum yana son ilimi mai amfani, to maza maza ya kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan daga cikin ribar taqwa, abin da taqwa za ta jawo wa mutum shine wato Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi idan basira, wato zai zama cewar Allah ya saka masa ne, yana amfani da idan basira, kar yake gani, zuciyarsa tana fayyace komai da komai. Wannan daga Allah ne. Idan mutum yana da taqwa, Allah yana bashi wannan. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa cikin suratul Anfal aya ta 29, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, in tattaqullaha, har idan kun ba Allah, kun kiyaye dokokin Allah, Allah ce ya ja'al lakum furqanan, Allah zai sanya muku mai rarrabewa. Wato alfurqan wanda zai rarrabe tsakanin wannan da wannan. Abinda malamai suka ce Alfurqan shine ilimi da shiriya wanda zai bambance maka, ya bambance maka, ya tantance maka. Wato idan mutum ya zama wannan mai kiyaye dokokin Allah, zai sami ilimi da shiriya wanda za su dinga bambance masa tsakanin shiriya da ɓata. Wato take mutum zai bambance wannan ɓata ne, wannan shiriya ce. To kun ga ko in dai mutum ya tantance ba zai bi ɓata ba, zai bi shiriya. Sannan bayan wannan zai dinga tantance maka tsakanin gaskiya da ƙarya. Take mutum zai fahimta, yana da wannan automatic, kamar automatic na'ura ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala zai yassare masa ita, cewa tsakanin alhaq wal batil yana ganin gaskiya ya san gaskiya ce, yana ganin ƙarya ya san ƙarya ce. Da haka mutum ba zai bi ƙarya ba sai zai bi gaskiya. Sannan kuma Allah zai sa masa wannan shine furqanin din wanda zai dinga rarrabe masa, ya tantance masa tsakanin halal da haram. To haka tsoron Allah, haka attaqwa yake kawowa. Allah subhanahu wataala ya faɗa, in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Al-furqan huwa al-ilm wal huda, wanda zai farraka maka tsakanin huda wal dalal wal haq wal batil. Haka Allah subhanahu wataala zai wa mutum ta goma shi. Ya laha min ni'ima. In muka duba 'yan uwa, wanne irin alkhairi ne wanda ba za mu iya ƙirga shi ba wanda shari'ar mu ta ƙunsa. Ɗaya daga cikin abin da aka wajabta mana fa azumi, ba kuma wai kawai taƙawar za mu samu ba in muka yi azumi. Akwai kuma wasu garaɓa, akwai abubuwa daban-daban bayan taƙawar da mutum zai samu. Zan kawo su insha Allah gwargwado. To bayan wannan abin da mutum zai samu na'ura a cikin zuciyarsa, alfurqan, wanda zai dinga rarrabewa ya tantance masa tsakanin fitina da alkhairi, ya ɗauki alkhairi ya bar fitina. Fitina shine ɓata, fitina shine ƙarya, fitina shine haram, duka ya watsi da su saboda ya san cewar waɗannan fitina ce a gare shi duniyarsa da lahirarsa. To daga cikin garaɓasa da ribar taƙawa za ta janyo wa mutum muhabbatullahi ta'ala, soyayyar Allah, ta janyo wa mutum soyayyar mala'iku, ta janyo wa mutum karɓuwa a ban ƙasa. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa cikin suratul Maryam, na kawo shi kwanaki a cikin program ɗin aiki da hankali. Allah ke cewa a cikin aya ta 96, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, innal ladhina amanu wa amilus salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Wato idan mutum ya zama mai taqwa ne, abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai masa, Allah zai so shi, mala'ikunsa su so shi, ya samu karɓuwa a ban ƙasa. Akwai hadisi wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, wanda Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya so bawa, zai kira mala'ika Jibril, shugaban mala'iku kenan, ya ce masa yana son wani. Mala'ika Jibril shi ma ya so shi. Mala'ika Jibril ya shaida a sama wajen mala'iku ya ce Allah yana son wani, saboda haka su ma su so shi. To daga nan kuma sai a mai saka masa karɓuwa a ban ƙasa, ya zama kowa yana son sa, mutanen kirki suna son sa, suna ji da shi. Wannan ni'ima ce babba. Sannan daga cikin riba da mutum zai samu ta taƙawa shine wato taimakon Allah. Allah ya taimaki mutum kuma ya ƙarfafe shi akan abu, sannan ya kare shi, ya ba shi agaji. Duka wannan ƙarƙashin idan mutum yana da taƙawa. Allah subhanahu wata'ala idan ya kasance yana tare da bawa, in dai Allah yana tare da bawa, to zai zama cewar bawa yana tare da taimakon Allah, bawa yana tare da ƙarfafuwa daga wurin Allah subhanahu wata'ala, zai ƙarfafe shi, sannan yana tare da kiyayewar Allah, yana tare da agajin Allah. Allah subhanahu wata'ala yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna Allaha ma'al ladina taqaw. Allah yana tare da waɗanda suke kiyaye dokokinsa. Sannan bayan wannan, daga cikin garaɓasa da alkhairai da ribar da taƙawa take janyo wa mai yinta Shine sannan tana janyo albarka, albarka wato albarkar sammai da ƙasai Allah zai haɗa wa bawa. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa cikin suratul A'raf aya ta 96. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Wato Allah ce inda a ce mutanen alƙarya za su yi imani su kiyaye dokokin Allah, da Allah ya buɗe musu albarkatu daga sama da kuma ƙasa. Kun san ‘yan uwa, albarka ita ce rayuwa, ba wai maganar yawa ba. Wato idan Allah ya buɗe wa bawa albarka ya gama dacewa. To albarkatu barakatin albarkatu Allah subhanahu wata'ala zai buɗe masu, zai buɗe wanda suka yi taƙawa. Wato idan da a ce, inda a ce mutane za su yi imani, kun san ba zai yiwu mutum ya samu taƙawa ba sai ya sami imani. Amanu wattaqu. Imani shine usul, shine farkon foundation ɗin da zuciya za ta samu. To duk wani alkhairi kuma sai ya zo ya zama yana ƙarƙashin imani. Attaqwa tana ƙarƙashin imani. Domin idan mutum bai imani ba, ta yaya zai kiyaye dokokin Allah? Bai ma yadda da wanda ma yayi dokar ba, bai yadda ma da wanda aka aiko da dokar ba, to ta yaya zai kiyaye? In man ya faɗa da baki ya ce ya yadda, amma kuma a zuciyarsa bai yadda ba, saboda kuma ƙemai mai ki aikatawa. In man kuma ya faɗa ya furta da bakinsa ma bai yadda ba. To dole sai da imani tukunna ake samun takawa. Sannan bayan wannan, daga cikin ribar da mutum mai takawa zai samu shine albushra fil hayatid duniya, wato bishara tun kana cikin kan doron duniya, tun kana doron duniya baka batta ba, bishara za ta dinga samun mutum. Allah subhanahu wa ta'ala na faɗa cikin sautu Yunus aya ta 62 zuwa da 3, yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sai ce allazina amanu wa kanu yattaqun. Yan biyu ne ba ka raba su, at-taqwa wal iman wat taqwa. Allazina amanu wa kanu yattaqun. Wato Allah subhanahu ta'ala ya ba wa waɗanda suke da taqwa assurance cewar ba tsoro a tattare da su, sannan kuma ba za su yi baƙin ciki ba. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, suna da bishara a duniya da kuma lahira. Wato a duniya bishara da Allah subhanahu ta'ala zai ni'imta su da ita a sakamakon kiyaye dokokinsa shine na farko, za a dinga yaban su da kyakkyawan yabo. Wannan daga Allah ne. In ka ji ana yaban mutum, amma fa da sharaɗi mu gane, sai idan aikin da yake yi aikin da Allah subhanahu ta'ala yake so ne. Kun san subhanallah, yanzu kusan gaba ɗaya ba mu san ma me ma aikin alkhairi ba mafi yawancin mu. Yanzu mutum sai ya ɓatattarsa sai ka ji ana yabansa, in ya burge mutum sai ka ji ana yabansa. Yanzu subhanallah, wannan program ɗin ya kamata a ce duk ranar da aka sake shi, musamman hanyar sanin Allah, musamman mafitar mu, musamman aiki da hankali, dukka wannan ba wai dan ni nake yi ba, ya kamata a ce musulmai sama da dubunnai sun ji shi. Amma abun kuka, abun mamaki, ba su ji shi ba. Amma za ka iske wanda ya fito ya ce shi mahaukaci ne, shi a sharari ne, kawai zai baka dariya ne yanda zai tafi maka da ruhi na imani da ƙarfin imaninka, ya yi saɓo iya yanda zai saɓo, ya faɗa abin da zai faɗa na game da ashararanci da kalmomi na batsa da abin da zai lalata tunani da tarbiyyar al'umma, sai ka iske mutane dubunnai har miliyoyi a rana guda sun gan shi. To yanzu ba a tantancewa. Kun ga kenan idan muka yi aiki da hankali za mu ga mutane ba su da alfurqan, ba su da alfurqan, ba su da wannan automatic, wannan na'urar wacce take rarrabe bainal haqqi wal batil, wacce take rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Har ina ji yanzu matasa suna faɗa wai idan kana so ka zama celebrity to ka zama mahaukaci.
Wai har wasu fata suke su haukace saboda su samu fans. Al'ummar mu ta kai inda ta kai, 'yan uwa, wallahi kowa ya ta kansa. Mun kai matsa wani, mun riski wani bugiri wanda ba a so mu kai, to an kai shi. Kowa ya ta kansa, kowa ya san da me zai haɗu da Allah subhanahu wata'ala. In ba haka ba kuma maganar ba wai ta wasa bace, ba ta wasa bace. Saboda haka yabo na mutane, wato idan mutum ya aikata aikin alkhairi ya dinga samun yabo mai kyau wajen mutane, wannan bushara ce daga Allah ne, shi ya alƙawari ga ayat da na faɗa. Sannan bayan wannan wal muwadda fil qulubin nas, fil qulub, Allah ya saka ƙaunar mutum idan ya zama yana da takawa a cikin zuciyar bayi. Ka ji bayi suna son sa, ba su san shi, ba su gan shi ba, ba su wani ma baka san inda yake ba. Yanzu akwai waɗanda Allah subhanahu wataala ya saka mun manya-manyan kujerunsu na matsayi a cikin zukata, a cikin zuciyata, wanda inda zuciya tana cika da tun zuciyata ta cika. Manya-manyan matsayi ne da su. Subhanallahi, lokacin ma da suka rayu ba a san ma iri-iri na ma za a haife shi ba, amma suna nan suna da manya-manyan matsayi a zuciyata. Akwai wanda suka rayu lokacin suna tare da kakanni, akwai wanda shekaru masu, amma dukka suna nan da matsayinsu. Kana ƙaunar su kamar kun rayu da su, ba ku taɓa saɓa wa juna ba, haka kake ji a ranka. To wannan so ne da Allah subhanahu ta'ala ke sa, kuma su mana musu fatan muttaqun ne insha Allah. Ka ji soyayyar mutane saboda Allah tana cikin zuciyarka, ta fi maka su fa suna da matsayi mai yawa a ranka, baka gansu ba, ba su ganka ba. Subhanallah, sai dai ka karanta ƙasar da suka rayu a cikin karatu. To subhanallah, wannan bushara ce tun daga duniya. Sannan bayan wannan wa ru'ya salihah, da mafarki mai kyau. Wato kai mafarki mai kyau ma bishara ce tun daga duniya Allah ke muttaqun, tun daga duniya. Sannan kuma abin da bawa zai dinga gani na tausasawar Allah da yake masa, wato ya ga Allah ya taimake shi ba kataɓus ɗin shi, kawai ya ga Allah subhanahu ta'ala ya kawo masa agaji, wannan ma bishara ce. Sannan bayan haka da yanda bawa zai dinga ganin Allah ya yassare masa yi wasu ayyuka na alkhairi, ya ɗabi'antu da wasu ɗabi'u masu kyau ba tare da ƙarfinsa ba, ba tare da dabararsa ba, wannan bishara ce. Sannan kuma da yanda bawa zai gani Allah subhanahu ta'ala ya kautar da shi daga mugayen halaye, mana munanan halaye da munanan ɗabi'u, wannan ma bishara ce da Allah subhanahu ta'ala yake wa bayi a cikin duniya. Wannan shine daga ɗan daga cikin bisharar da Allah subhanahu ta'ala ya alƙawarin zai wa masu kiyaye dokokinsa. To a lahira kuma, wato lokacin da aka zo karɓan ran mutum, in ba ku tuna, in ba ku manta ba, a lokacin aiki da hankali satuttukan da suka wuce na faɗa, lokacin da aka zo karɓar ran mutum za a yi masa wannan bisharar. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa cikin sautin Fussilat aya ta 30 zuwa 32, Allah ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, innal ladhina qalu rabbuna Allah, waɗanda suka ce Allah shine ubangijinsu, thumma istaqamu, sannan suka daidaitu, suka kiyaye dokokin Allah kenan, suka daidaitu akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke so su daidaitu, tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su dinga sassaukowa sassaukowa, su ce musu Allah ta khafu wala ta khazanu, kada ku ji tsoro abin da za ku bari, kada ku ji tsoro, Allah ta khafu, kada ku ji tsoron abin da yake gaban ku, ba ku da problem ku, wala ta khazanu, abin da za ku bari kada ku yi bakin ciki akan shi, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, albishirunku da aljannar da aka kasance an yi muku alƙawari da ita. To haka mala'iku za su sassauko su yi musu wannan bisharar. Za ka so, zan so, ba ma abin da nake so ka in ba wannan din ba, a ce ran da ran mutum zai yanke daga duniya, ran da mutum zai bar duniya, mala'iku su sassako, ba fa ɗaya ba, ta tanazzalu, ba ɗaya ba, su sassako su yi maka wannan bishara. To ina kuma baƙin ciki, ka rabu da wahala, ka rabu da takaicin rayuwa, Ka rabu da baƙin ciki, ka rabu da sokanci da shashancin da ake yi a rayuwa. Aiwa mutum bishara da cewar wannan bishara ai ko ya laha min ni'ima. Sannan bayan wannan an karɓi ran mutum, ya je ya kwanta a kabarin shi lafiya, ran da aka yi busa, busan da za a tashi, mala'ikun nan za su dawo, za su zo su kuma maimaita masa wannan magana, suna tarban shi, suna tarban shi. Wannan wane matsayi ne ya kai wannan, yan uwa? To ba a samun wannan sai da attaqwa. Sannan bayan wannan garaɓasar kuma wanda kiyaye dokokin Allah yake janyo wa mutum shine Allah zai kare ka daga kaidin maƙiya. Kowa yana da maƙiya. Babban maƙiyi shaitan. Ko shaitan aka kiyaye ka, aka kare ka daga sharrinsa, ai an gama maka komai. Maƙiyan mutane wani abu ne mai sauƙi. Shi shaitan abu ƙiyayyarsa ta ƙarshe shine ya mai da mutum ɗan wuta. Mutane ko sai dai su iya cutar da kai a rayuwa. To amma duka Allah subhanahu wata'ala zai kiyaye mutum daga sharrin maƙiya. Allah subhanahu wata'ala yana cewa cikin suratul Ali Imran aya ta 120, wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Wato sakamakon taqwa, in dai mutum ya yi haƙuri, ya taqwa, ya bi dokokin Allah, ya kiyaye dokokin Allah, to dukkanin kaidin maƙi, dukkanin abin da zai shirya mutum ba zai cutar da shi ba, ƙarshe ma ya zama masa alkhairi. Sannan bayan wannan, daga cikin romo da alkhairan da yake cikin taqwa shine Allah zai kiyaye wa mutum zuriyarsa. Duk mutum mai kiyaye dokokin Allah, Allah zai kiyaye masa zuriyarsa. Allah subhanahu wataala ke cewa cikin suratul Nisa aya ta 9, aya abar burgewa. Dukkanin Alƙur'ani yana burge wanda ya yarda da shi, amma alkhairan Allah sun yawaita. Allah ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullah. Wato waɗanda suke jin tsoron za su mutu su bar ‘ya'ya raunana a bayansu, kuma suna jin tsoron a zalunce su. Duk wanda yake da wannan a cikin zuciyarsa, kun gane, kun san kowa yana da shi. Wato duk waɗanda suke jin tsoron za su mutu su bar ‘ya'ya raunana a bayansu, kuma suna jin tsoron a zalunce su, kun san kowane mutum yana da shi. To maganin wannan sai Allah ya ce falyattaqullah, to su kiyaye dokokin Allah, shine maganin wannan. Falyattaqullah wal yaqulu qawlan sadidan, kuma su faɗi magana ta daidai. Wato duk mutumin da yake jin tsoron zai mutu ya bar ‘ya'yansa raunana, kuma yana jin tsoron za a zalunci yaran shi, to maganinsa falyattaqullah, ya ji tsoron, ya kiyaye dokokin Allah. Me ya fi alkhairi da kwanciyar hankali kamar shari'ar Allah? Me ya fi alkhairi da kwanciyar hankali da kwantar wa mutum hankali kamar shari'ar Allah? Ba wanda yake. Saboda haka duk mutumin da yake jin wannan tsoron, to ya kiyaye dokokin Allah. Allah subhanahu wata'ala zai masa ta goma shi. Idan muka duba suratul Kahf aya ta 82, Allah subhanahu wata'ala duba abin da yi wa 'ya'yan wani mutumin kirki. Kamar yadda na faɗa muku, ba za mutum ya taɓa zama mutumin kirki ba sai na da takawa. Wato lokacin da Annabi Musa da Khidir suka yi tafiyan nan, Annabi Musa alaihi salatu wassalam suka je wani gari. Waɗannan mutanen garin, Annabi Musa alaihi salatu wasalam da Khidir suka nemi su karɓi baƙuncinsu, suka ƙi karɓa. To Khidir sai ya ga wata katanga za ta faɗi, saboda haka nan da nan ya cicciɓi wannan katanga aka mai da ita, aka gyara katangar aka mai da ita daidai.
Annabi Musa alaihi salatu wasallam, saboda wannan rashin kirki na mutanen gari da suka ƙi karɓar bakuncin su, ya nemi dama a ce Khidir ya karɓi ladan wannan gyara musu katanga da yi. To lokacin da ya zo, Khidir yake faɗa wa Annabi Musa dalilinsa na gyara wannan katanga, sai yake faɗa masa cewa wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimai, na wasu marayu ne guda biyu. Ƙarƙashin wannan garin kuma wannan katangar taskar su ce, wato ajiya ce wanda mahaifinsu ya musu. Wa kana abuhuma salihan, mahaifinsu kuma ya kasance mutumin kirki ne, attaqi. Dubi rahmar Allah subhanahu wa ta'ala. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Allah sai ya so ya adana musu wannan abin da aka ajiye musu, wannan taskar tasu ta kuɗi, har sai sun girma sun mallaki hankalinsu, saboda rahama ta Allah. Wato idan kai wa Allah alkhairi ɗaya, idan ana gajiya da alkhairi sai ka gaji da shi, in ya dinga saka maka in daidai shi ka yi. To duba. Sannan bayan wannan, daga cikin ribar da takawa take jawowa ‘yan uwa, qubulul a'mali salihah. Wato Allah yana karɓa ayyuka ne na ƙwarai daga wajen almuttaqun, masu kiyaye dokokinsa. Allah yake cewa cikin suratul Ma'ida aya ta 27, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Wajen muttaqin kawai Allah subhanahu wataala yake karɓa ayyuki, wato ayyuka na ƙwarai. Da haka wajibi ma mutum ya nema ya zama almuttaqin, min almuttaqin, wajibi. To mu duba mu gani fa, azumin da aka wajabta mana shi kowace shekara sai mun yi shi saboda mu zama almuttaqin. Kuma mu duba mu gani, ba fa so ɗaya aka wajabta mana shi a rayuwa ba. Duba aikin hajji, so ɗaya kawai aka wajabta mana shi. Amma azumin da za mu zama muttaqun, a kare mu daga wuta, ai mana kaza, ai mana kaza, lafiya, waye waye, shi sai ya zama cewar yana maimaituwa a dukkanin shekara. Kuma za a yi shi ɗaya bayan ɗaya har 30 ko 29. Bayan Allah, mu hangi, mu dubi wannan alkhairin Allah a wurinmu. Allah shi ya cancanta da bauta, Allah shi ya cancanta mu tsantsanta ƙauna a gare shi, mu kiyaye dokokinsa. Sannan bayan wannan alkhairin, daga cikin abin da samarat na attaqwa shine mutum yana tsira daga azabar duniya. Kun san akwai azabar duniya, akwai azabar lahira. Wallahi idan Allah ya so ya azabta bawa a duniya, ya Rab, Allah muna neman aminci, wallahi ba wanda ya isa ya hana. Ta kowane abu Allah zai iya azabta bayansa. A lahira ne dai jigon azabar Allah da wuta ne. A cikin wutar kuma akwai nau'ika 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 na azaba. Ubangiji, da rahamarka da karamcinka, Allah kai mana tsari da wuta, Allah kai mana tsari da ita. Allahumma inna nastajiru bika minan nar, Allahumma inna nastajiru bika minan nar, Allahumma inna nastajiru bika minan nar. Subhanallah. A cikin suratul Fussilat aya ta 17 zuwa 18, Allah subhanahu wa ta'ala yi mana bayanin Samudawa, kangararrun mutanen Annabi Salih alaihi salatu wassalam. Yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa amma samudu fa hadainahum fastahabbu al'ama 'anil huda. Su Samudawa, Allah subhanahu wa ta'ala wato ya shiryar da su ta hanyar shiryar an musu dalla dalla da shari'arsu, an kawo musu hanyar da za su shiryu, an musu bayani dalla dalla annabinsu. Fastahabbu al'ama 'anil huda, saboda haka sai suka so makanta akan shirya. Wato ɓata makanta ne, shirya wato subhanallahi ido ne ƙiri-ƙiri da yake kallon komai, yake fayyace komai, yake bambance tsakanin daidai da ba daidai ba. Don haka sai suka zaɓi makanta, wato suka zaɓi ɓata. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ce sai ya kama su da wata tsawa ta azabar wulaƙanci, bima kanu yaksibu, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Tsawa aka yi musu. Kun san Samuda manyan mutane ne, tunda su Tunda su suna ganin cewa sun gagari ‘yan uwansu abin halitta, sai Allah ya azabta su ya halaka su da abu mafi ƙanƙanta, tsawa. To bayan da Allah subhanahu ta'ala ya halakar da Samudawa da azabar tsawa ta wulaƙanci saboda abin da suka kasance suna aikata na zaɓar ɓata akan shiriya, Allah sai ce wa najjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun. Sai Allah subhanahu wata'ala ya tsirar da waɗanda suka yi imani kuma suka kasance suna bin dokokin Allah. To ƴan uwa, wannan a taƙaice kenan. Idan muka duba shari'ar mu ta isa abin jinjinawa, jinjina jinjina marar misali. Idan muka duba muka ga ɗaya daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta mana a cikin shari'ar mu, wato azumi, idan muka yi shi, kun ga duba abin da Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa a cikin hadithul qudsi, Allah subhanahu wata'ala yake cewa azumi nasa ne, shi zai ba da, ma'ana shi kadai zai iya ba zai ba da ladan shi. Wato kowane lada Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana harshen Annabi alaihi salatu wassalam, idan muka yi aikin alkhairi bi ashri amsalha, za a ba mutum lada 10 ila 700 dhaifin ila adha'atin kathira, amma azumi Allah ya nasa ne. To bayan ladan da azumi ya tattara da shi, kuma idan ka yi shi ka sami taqwa, in ka yi shi daidai, wato dan abin da ya sa aka ce ka yi ka sami taqwa, ladanka kuma yana nan. Wato uwar kuɗin mutum tana nan, sannan kuma ribar da zai samu ba ta da adadi. Wannan maganar taqwa kenan, kuma ba ma duka ba ne, dan abin da na sani ne na iya faɗa. Insha Allah wani sati kuma sai mu ji daga cikin mafitoci, mafita daban-daban wanda Allah subhanahu ta'ala ya sani mana cikin shari'ar mu bayan taqwa ne kuma azumi ya kunsa. Allah subhanahu ta'ala ya mana muwafaqa da shiriya, Allah ya datar da mu alkhairansa fi duniya wal akhirah, Allah ya ba mu ilimi mai alkhairi mai amfani, Allah ya inganta imanin mu ya tabbatar mana da shi, ya taimake mu ya samu mu daga cikin almuttaqin. Allah subhanahu ta'ala, Allah ya taimaka mana mu rayu da imani, mu mutu da imani, mu haɗu da shi bi qalbin salimin min shirk. Amin ya rabbal alamin. Ɗan uwa, ina mana tuni da cewar makarantar mu ta Alfawaid, wadda ta yi shiri dogon shiri akan insha Allahu ta raini yara tun daga shekara 3 har zuwa university. Yanzu mun fara sai da fom, 'yan shekara 3 kaɗai muke so, mata ko maza. Idan mutum yana nesa zai iya sanar da 'yan uwansa da suke kusa da mu. Muna nan garin Kano a Gwale Local Government a Gate 4 Tudun Yola, Tudun Yola Gate 4. Don haka duk wanda yake da 'ya'yan shekara 3 ko ɗaɗan shekara 3, to muna yi masa fatan su samu wannan alkhairin. Muna fatan suna daga cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya rubuta wannan alkhairin. Fatan alkhairan Allah subhanahu wata'ala masu yawa a gare mu ƴan uwa, da fatan za ku sanar da nan kusa da na nesa akan su saurari waɗannan shirye-shirye domin mu gudu tare mu tsira tare. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatu ilmi ilayhi aslam wa la hawla wa la quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.